Ya kai ɗan uwana, ka tsaya ka ji ni tsaf, idan kana da rabo kuma za ka ƙaru. Yayin da mutane suka cutu, ba sa da wata hanya saboda kullum suna cikin kurakurai. Kunnuwansu ne suka ji ko a buƙatu, ayyukansu ko ƙaddararsu ce. Yana tare da kuskurenta ko tunaninta a cikin lokacinta. Me kake nema kuma me ka samu? Sannan kuma me haƙiƙarka da wannan duniya? Kai ɗan adam, kana da wata alama ce ta daban kai? Kai ba kamar kowa kake ba ne? Ranka ya fi na kowa ne a gurin wanda ya baka shi? Ko kana tunanin cewa kai na daban ne a cikin mutane? Kuma me ka samu kuma me yake ta amfanuwarka a wannan rayuwar? Kar ka manta ya kai ɗan uwana, mutuwa za ta iya riskarka kamar yadda ta riski iyaye da kuma kakanninmu. Duk abin da ka samu daga Allah ne, duk abin da ka kuma nema ka rasa daga Allah ne. Duk abin da ya same ka shi ma wannan daga Allah ne. Kai dai ba ka fi wani ba kuma wani ba zai fi ka ba sai in har ka fi kowa da tsoron Allah. Allah yana cewa ba wanda ya fi wani sanin ni waye sai wanda ya fi tsorona, kuma za ka iya ka bautata min kamar ina ganin ka. Ya kai ɗan uwana, ka lura a cikin lissafinka na rayuwa, ko dai ya tabbata kai kai ne ko kuma ya tabbata waninka ne. Ya kai ɗan uwana, ka sani da kyau, ba fa kai za ka nuna kanka wajen Allah ba, Allah ne zai nuna ka wajen al'ummarsa. Ba ka iya wa kanka komi ba, sannan kuma ba za ka iya wa waninka komi ba. Me na ɗagawa kai da za ka mutu ka zama gawa? Ya Allah, ka gyara mana ayyukokinmu sannan kuma ka shirya mu akan tafarki mai kyau. Allah kana gani, Allah kai ne wanda ka halicce mu, Allah kai ne wanda za ka cece mu. Hikayata a yau kenan. Ku biyo ni kuma ku danna mun subscribing akan TV channel ɗina na Hikima.